Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan yabo da godiya ga Allah, salati da sallama ga Annabi Rahama sallallahu alaihi wa sallam. Muna godiya ga Allah da ya bamu damar fara wannan jerin gwanan wato program ko tsari na gabatar da abubuwa da suka shafi rayuwarmu ta addini da kuma alaƙar mu da Ubangiji Subhanahu wataala, musamman alaƙa da Alƙur'ani. Wannan program da za mu gabatar da shi a jere a jere insha Allahu zai magana ne akan ɗaya daga cikin mafi muhimmancin abin da, ko in ce mafi muhimmancin abin da Allah subhanahu wataala ya saukar da Alƙur'ani domin sa. Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Allah ya ce littafi da muka saukar da shi gare ka mai cike da albarka domin su tintintini akan ma'anoninsa. Ma'ana Allah yana gwada mana cewa babba daga cikin manufofin saukar da Alkur'ani shine tintintini akan ma'anoninsa da fahimtarsa. Don haka wannan shiri zai fuskanci Alkur'ani ya samar da alaƙa ta kai tsaye wadda za ta ba mu damar fahimta da aiki da abin da ke cikin Alkur'ani ta hanyar tadabburi da fahimtarsa. Kuma in muka yi magana akan tadabburi da fahimtar Alkur'ani, a jumlace ana magana ne akan sanin ma'anar da lafazin ya zo da shi da kuma sanin saƙon da ke ƙunshi a cikin lafazin. Amma za mu taƙaita tattaunawa mu a wannan shiri ƙarƙashin abin da ake ce masa al-ijazul ilmi, wato bayanai da ke ƙunshi a cikin Alkur'ani wanda ilimin kimiyya na zamani da ci gaban zamani yake daɗa ganowa a kullum, wanda ke daɗa tabbatar da mu'jizar Alkur'ani na cewa daga Ubangiji Subhanahu wata'ala yake. Da haka za mu yi magana ne akan yadda musulmi mumini mai imani da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, mai imani da Alkur'ani, mai karanta Alkur'ani ya kamata ya karanta ya fahimci saƙon Alkur'ani, musamman wanda ke rayuwa irin wannan zamani na ci gaban, wato ci gaban kimiyya da fasaha. Don haka tattaunawar mu za ta takaitu ko za ta mai da hankali ne akan abin da ya shafi al-ijazul ilmi, shine wato mu'jiza ta Alkur'ani dangane da ilimin zamani, musamman abin da ya shafi kimiyya da fasaha. A lokacin da muke wannan magana akwai buƙatar mu yi shimfiɗa muhimmiya. Shimfiɗa ta farko ita ce mecece manufar wannan tattaunawa ko wannan shiri da za a gabatar. Shimfiɗa ta biyu, mecece madogara ko akan me za a gina fahimta da tattaunawa akan wannan maudu'i da yake da kace na ce a cikinsa. Abu na uku, waɗanne ko yaya alaƙar take tsakanin Alkur'ani da kuma wato ci gaba da bincike na zamani da kimiyya da fasaha, ta yanda har ma muke magana akan cewa akwai ijazul ilmi, ma'ana mu'jiza ta Alkur'ani da ke bayyana ƙarƙashin ci gaba da bincike na wato kimiyya da fasaha. In mun fahimci wannan, sai kuma mu koma mu ɗauki wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani da suke magana akan wannan al'amari ɗin, mu fito da su a fili mu tattauna domin mu fahimci al'amarin da muke magana a kansa. Don haka a karan farko mai kallo da sauraro zai iya cewa menene amfani ko buƙatar yin tattaunawa akan al'ijazul ilmi, ma'ana mu'jiza ta Alkur'ani wadda ke ƙara bayyana sakamakon bincike da ci gaba na ilimin kimiyya da fasaha a wannan zamani namu. Kuma wanda ya wannan tambayar bai kuskure ba, domin tabbas hakika Alkur'ani baya buƙatar sai an fito da ijazul ilmi sannan za a imani da shi. Abin da ke ƙunshi a cikin Alkur'ani, abin da Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na mu'jiza ba ɗaya ba ba biyu ba, ɓangarori daban-daban, mafi girman su shine wannan Alkur'anin ya wadatu ga barin duk wani ƙarin bincike da ɗan adam zai yi. Sai dai Bahaushe yana cewa wai kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Sannan kuma ɗan adam yana da wani abu, duk wani wanda ke da wani ilimi a wani ɓangare na rayuwa, duk sanda ya samu kansa a wani wuri, duk sanda ya samu kansa a wani wuri ake tattaunawa, ake maganar ilimi, shi gani yake wanda bai da wannan ilimin nasa kan bai da wani ilimi. Naka ba lalle ba ne lokacin da kai kake bayani akan mu'jiza ta Alkur'ani a wani ɓangare, musamman ga wanda watakila ba musulmi ba ne, ko kuma mai raunin ilimin addini, ko mai raunin imani da Alkur'ani da hadisi, mai raunin fahimta ta addini.
To ba lalle ba ne kai abin da ka gan shi ko ka ji shi ya maka tasiri, ya kama zuciyarka, ya baka yaƙini da sakankancewa, ya zama shi kuma wannan zai saukin kama zuciyarsa ko fahimtarsa. Wanda shi kuma Alkur'ani Allah ya saukar da shi ne domin kowa ya amfana, ya tasirantu, ya kuma yi imani, ya sami yaƙini. To a nan wurin ne muke ganin cewa in aka samar da hanya da wanda duk ke neman sanin gaskiya da fahimtarta bisa ilimi, sawa'un ilimin Alkur'anin ta ɓangaren ilimin lafazinsa ko ilimin ma'anoninsa ko ilimin bayanan da ke cikinsa da sauran al'amura, ko kuma ta ɓangaren ilimin zamantakewa ko ilimi na zamani da yake da shi, musamman ilimin kimiyya da fasaha wanda yanzu a zamanin da yake ci yake wato tashe, to ya zama cewa shi ma zai ji cewa ashe wannan Alkur'anin yana da cewa a kansa. Kuma la'alla ta wannan hanyar, kamar yadda muka gani a wurare daban-daban, kuma za mu zo mu ji daban-daban, wato mutane daban-daban, masana ƙwararru fitattu a wannan ɓangaren sun yi imani, sun gaskata, sun sallama wa Alkur'ani da sunnar manzo sallama. Sakamakon haka insha Allahu za mu yi wannan. Don haka tattaunawa akan wannan na manufarsa ta farko babba, wanda muke fatan duk wanda zai saurara ko ya bibiyi wannan shiri namu, sawa'un wato yana cikin masana ilimin kimiyya da fasaha ko kuma yana cikin gama garin jama'a ne wanda suke ta'amuli da al'amura na kimiyya da fasaha a wannan rayuwa tamu, ko ma wanda watakila bai damu da wani abubuwa din ba amma da yana rayuwa a cikin wannan zamani namu, zai amfana. Amfani na farko shine samun alaka ta kudda kudda Alkur'ani, ta fahimta da ƙara zurfin imani da yaƙini da abin da ke cikin Alkur'ani, wanda wannan manufa ce babba daga cikin manufofin Alkur'ani. Mun karanta a cikin Alkur'ani Annabi Ibrahim alaihi salam, Khalilur Rahman, duk da matsayinsa da imaninsa da gaskatawarsa da Allah subhanahu wataala da kuma miƙa wuya ga manzo, ga wato saƙon Allah subhanahu wataala da kuma biyayya gare shi, har ta kai an ɗauke shi an jefa shi a wuta akan imaninsa da Allah. Kuma Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya tsare shi, bata halaka shi ba. Ɗansa ma da ya tarar biyanta akan wannan tafiyar, shi kansa da aka zo aka ce za a yanka shi, ce ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirina. Ya miƙa wuya dan a yanka shi saboda Allah. Kai ka san cewa Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da gidansa suna cikin mafi kololuwa wurin yaƙini da imani da Allah. Amma Allah cikin Alkur'ani ya gaya mana ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Yace ya Ubangiji, a nuna min yadda ake raya matattu. Allah ya ce har yanzu baka yi imani ba ne ko baka da imani ne? Yace tabbas na yi imani, na gaskata, na yadda, amma in samun ƙarin yaƙini. Domin shi yaƙini hawa-hawa ne, mataki-mataki ne. Don haka wanda yake da ilimi a wani ɓangare ya kuma ga cewa addinin gaskiya ya zo da bayani da ke wato ya gagari abin da shi ƙwararre a wannan fannin ya sani, zai samu ƙarin yaƙini. Don haka ɗaya daga cikin mafi girman sakamako da riba da muke fatan samu a wannan babin shine samun yaƙini na sakankancewa da miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu ta'ala da gaskata Alkur'ani sakamakon tintintini akan ma'anoninsa. Wannan kuma bai takaitu ga wai bayanan da za mu yi kawai na wato al'izazul ilmi ba, a'a, zai sa ne ka sake tunani da ƙoƙarin fahimta dangane da ayoyin da kake karantawa. Wasu ma kana sallah da su kusan kullum, amma la'alla baka tsaya kayi tunani a kansu, tunanin da zai ƙara maka iman da yaƙini ba, wanda kuma wannan yana cikin abin da Alkur'ani ya gaya mana. Muminai na ƙwarai, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imanan. Suna da imanin, amma ana karanta musu ayoyi kuma suna ƙara musu imani. Da haka manufa ta farko kenan, samun alaƙa ta ƙudda ƙudda Alkur'ani ta hanyar tintintini da ƙoƙarin fahimtar saƙonsa da kuma wato aiki da shi a cikin rayuwa. Manufa ta biyu daga cikin manufofin wannan shiri da muke za mu gabatar akan abin da ya shafi al'ijazul ilmi, ma'ana mu'jiza ta Alkur'ani da ke ƙara bayyana sakamakon ci gaba na kimiyya da fasaha na zamani, shine cewa kuma wanda ya samu wannan karatun da sauraron wannan da fahimtar wannan al'amura ɗin, daga cikin abin da zai samu shine kuma zai samu wato hanya daga cikin abubuwan da Ubangiji yake kiran mu zuwa gare shi aikata shi. Da yawa daga cikin mu Allah yana tuntubar mu, yana kwaɗakai da mu, yana faɗakar da mu, yana tunatar da mu akan mu koma mu karanta Alkur'ani, mu tunani akan ma'anoninsa, mu kuma wato ƙara imani sakamakon haka. Liqaumin yatafakkarun la'allakum tatadhakkarun la'allakum ta'qilun. Allah yana maganan tunani, fahimta, ɗaukar wa'azi. Yana magana akan cewa ka kalli kaza da kaza da sauransu, har ma yakan ce wato afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Shin ba sa yin tintintini akan ma'anonin Alkur'ani ne, ko zukatan ne a rufe ba sa iya fahimtar gaskiya?
Kenan ma'ana wannan umarnin na Ubangiji na yin tuntuntuni da ƙara imani da yaƙini da sakankancewa da biyayya gare shi sakamakon tunani akan da kuma fahimtar saƙon Alkur'ani zai samu sakamakon wannan mataki da muke tattaunawa da muke yi, domin za mu ƙara fahimta, za mu ƙara yaƙini, za mu ƙara sakankancewa da biyayya ga Ubangiji subhanahu wataala. Domin duk ayar da Allah ya saukar, duk umarnin da Allah ya bayar, ana buƙatar mu yi aiki da shi. Qul siru fil ardi fanzuru. Allah ya ce ku yi tafiya bayan ƙasa, ku yi tafiya bayan ƙasa, ku duba ku gani yaya Allah ya halitta, ya Allah ya faru halitta, ya Allah ya kaza ya kaza. Wannan jan hankali ne gare mu domin mu ɗau mataki mu fahimci wa'annan abubuwa ɗin mu yi aiki da su. Abu na biyu kenan bayan alaƙa ta kudda ta hanyar tadabburin Alkur'ani, alaƙa ta biyu kuma shine bin umarnin Ubangiji na yin tintintini akan da kuma fahimtar wa'annan abubuwa ɗin, wanda wannan shine ke kai mu gaba ta uku, shine cewa abin da magabatanmu daga cikin malamai da sauran masana masu bincike suka yi amfani da shi ya buɗa musu ƙofa, suka yi iktira'at, suka wato ƙirƙiro abubuwa waɗanda da babu su, har ya zama a baya in ana maganan ci gaba na fasaha da kimiyya to lalle ne musulmi ne cigonsa. Shi yasa a baya an kai lokacin da in dai mutum yana so ya samu ci gaba da fahimta ta ilimin wato kimiyya da fasaha, sai ya je cibiyar musulunci ta wannan lokacin, ita ce Andalus, wanda a yau ake ce ma Spain. A nan ne ake koyon ilimin science, a nan ne Turai duka suka zuwa suna koya. Kai sai da ta kai ta kawo dole sai mutum ya koyi larabci don ya fahimci Alkur'ani, ya fahimci saƙon musulunci, sannan ya fahimci wato wannan abin da ke ciki na science da abin da ke da alaka da shi. To abin da ya kai su ga wannan shine wancan abin da muka faɗa na farko. Da haka sakamakon wannan tattaunawar za mu ba da ƙofa ta yanda zai zama cewa duk wanda ke karanta Alkur'ani kuma yake kallon rayuwa zai fahimce ta fahimta ingantacciya, saɓanin yadda muke tafiya da ka yanzu mai ta mamakin al'amura mun kasa gane su. Kamar yadda gaba ta huɗu ko fa'ida ta huɗu za mu samu a wannan gabar a wannan shiri shine cewa kuma yaranmu matasa ƙanana da manya waɗanda suke tasowa suna koyan ilimin zamani ko ilimin ƙere-ƙere ko ilimin kimiyya da fasaha, da yawa daga cikinsu ana bayanin ba sa gane shi saboda abin ya koma theoretical, nazariyan, ba a faɗansa a fili a waƙi. Amma wanda ya ɗauki Alkur'ani ya fahimci wa'annan abubuwan daga mahanga ta Alkur'ani cikin sauƙi zai gane wa'annan abubuwan kuma ya wato fice a cikinsu. Ya isa aya, Professor Maurice Bucaille, ɗaya daga cikin fitattun masana a ɓangaren abin da ya shafi anatomy, yadda ake halittar ɗan adam, sai da ya canza textbook ɗin da ya wanda ake amfani da shi a karantarwa a jami'o'i na duniya, ya canza zubinsa saboda fahimtar da yawa Alkur'ani. Shi ƙwararre ne masani, amma da ya zo yana sake karanta Alkur'ani ya fahimce shi, ya gane wasu abubuwa da da bai gane su ba, sai da ya sake zubin littafin har da hotuna da ya canza a ciki. Saboda me? Saboda yana ganin cewa hanyar da Alkur'ani ya bi, hanyar da aka yi bayanin wani abubuwa din za fi sauƙin fahimta ga wanda yake so ya fahimta, saɓanin yadda aka saba yi. To da yawa daga cikin abubuwan da ake koyarwa, sawa'un a biology ne, sawa'un a physics ne, sawa'un a geography ne, sawa'un a chemistry ne, ko dukkanin al'amura na wato abin da ya shafi ilimi, sawa'un daga ƙanana har zuwa na sama, za su samu ci gaba ne sakamakon mahanga in an canza wato abin da ake cewa paradigm, inda ake kallo, inda ake hange, inda ake fahimtar wayannan sakonnin. Da haka insha Allah a cikin wannan shiri da taimakon Allah za mu tattauna akan abubuwan da za su buɗe tunani, su ba da wannan dama ɗin, gaɓoɓi guda hudun da muka faɗa da ma wasu za mu ƙara faɗa su a nan gaba insha Allah. Babban abin da muke fata shine masu sauraro su bibiyi wannan program, masu sauraro, masu kallo su saurara kuma su riƙa bincike, su riƙa ɗauka Alkur'ani suna bibiya. Ya zama duk sanda za a yi wannan barnamajin kana da Qur'aninka a gabanka, in so samu ne mai fassara ko da Hausa ko da Turanci ko duk yaren da kake fahimta, sannan in so samu ne ma kana da shi a wayarka, ta yadda an faɗi aya cikin sauƙi za ka yi sacin ka nemo inda take, ga saƙonta, ka ji bayaninta. Don babu lokaci za mu ɗauka aya muna fassara ta fassara daki daki filla filla, amma za mu faɗi aya, za mu faɗi wato inda ta fito, inda take, domin in ka tashi neman ta ka lalubo ta, sannan kuma insha Allahu ka ƙara fahimta da kuma gane inda saƙon yake domin ka samu wato tasiri. Babban abin da muke fata shine wannan ya ba da ƙofa da za mu samu fahimta ingantacciya da Alkur'ani, ya ba mu ikon aiki da abin da Alkur'ani yake ɗauke da shi na sako, sannan mu samu ƙarin yaƙini da sakankancewa da miƙa wuya ga Alkur'ani da neman yardar Allah subhanahu ta hanyar karanta shi, ta hanyar fahimtarsa, ta hanyar aiki da shi. Sannan kuma wannan ya zama mabuɗi ko wato muntalak, wato matakala ta farko da za a taka wadda insha Allah za a samu sauyi na hakika cikin wannan al'umma tamu, a samu canji ta yadda zai zama wa'ina abubuwa da ake samu na kere-kere da ci gaba na zamani suna samuwa ne sakamakon waɗanda suka yi imani, suka gaskata, suka sallama wa Alkur'ani da sunna, kuma suke wato karanta Alkur'ani da sunna, suke fahimtar su a lokaci guda. Kuma zai zama wato wani kariya ga waɗanda ake kawo musu hari, ake sa musu kokonto da shakku akan addinin su sakamakon rashin fahimtar su da wato kimiyya da fasaha da ake ganin kamar za a yi amfani da ita a ruɗe su. Allah ya ba mu fahimta, ya sa mu dace, ya wuce mana gaba. Allah ya ba mu wato alaka da Alkur'ani ingantacciya. Allah ya sa wannan ya zama dalilin samun yardarsa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.